Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. A yau insha Allahu wannan tasha za ta kawo muku ci gaban kyautar shiriya zuwa ga Wahabiyawa, Salafawa, ‘yan Izala, wanda Sayyidi Abul Fathi Sani Attijani yake yi, wanda bayan zaman muƙabala da aka zo aka ce aka yi shirya za a yi, shi wanda malamin da ya niyyar zai wakilci Izala ya gudu bai dawo ba. Yanzu aka dawo karatu, inda a cikin wannan karatun za an tattauna akan ci gaba da neman wanda zai wakilci Izala don zama wannan muƙabala. Sannan bayan wannan Sayyidi Abul Fathi ya ci gaba da yin karatu, inda ya ci gaba da zayyano abubuwan da suke nuna cewa tabbas Ibn Taymiyya yana jingina Allah jiki da sauransu, inda daga baya aka zo aka kawo ka bidiyon Sheikh Albani Zaria, inda maganganun da Albani Zaria yake kawowa yake gazgata maganar Sheikh Abul Fathi Sani Attijani, wanda take nuna cewa tabbas ashe karatun da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani yake yi gaskiya ne. Insha Allahu yanzu duk za ku ji a cikin wannan karatu yacce ta kasance. Kafin nan ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, sannan a danna mana like, sannan kuma sai a yi sharing ɗin wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 jama'a, assalamu alaikum. Muna tare da Maulana Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani akan wannan layi da Sheikh zai ci gaba da karatunsa halka ta 11 kenan. Wanda tun farkon zaman shayi yana kalubalantan kai da baka gane ba ka zo ka zauna da shi muƙabala akan wannan zance da guda-gudan da shi yake magana, wannan dai topic guda-guda. To, shehi ya nuna cewa wannan ƙofa a buɗe take, yana kiran muƙabala akan wannan, shi ya mai da topic mai suna wai kyautan shirya zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala. Wai kyautan shirya zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala akan yi wa Allah jiki, cewa Allah yana sama. Wannan magana da na faɗa, nake faɗa, shi ya faɗa, nake faɗa. Na ga wani malami, babban malami, to ni zaka, ai ba ni zaka yi wa raddi ba. Ga shehi na magana, ka zo kana min raddi, wannan magana zan faɗa. Wai shi ma Sarki Zaki sheku gan shi wai ya ce wai Allah yana motsi yana juyawa gaban kan da kujeransa ke juyawa. A'a, ai ba ni na karanto ba. Shehi ya nuna wai ku zo ku zauna da shi. Wai masu yi wa Allah jiki, wai Allah na zaune akan kujeransa, ba ni na faɗa ba, shehi ya faɗa. Wai Allah yana zaune akan kujeransa, kujeran na motsi yana juyawa kamar kanda nake juyawa a nan. Shehi ya ba da wannan example. Ya kuma nuna ba ya faɗa ba ne, ya kuma karanto. Ya nuna cewa wai haka ga wai kujera ko gadon da Allah ke zaune a kai, wai yana ƙara kiki kiki, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wa'annan ababa ana yawan karatutuka da yawa, amma abin da za a ce maka wai yana iya leading ka to kafirci, yana iya kai ka zuwa ga kafirci. Ashe abin da ya kamata a mai da hankali a kai kenan, abin da ya kamata a duba a ga an samu gyara. Amma shi na rasa wasu malluma she an sa zagi, a'a ba she an sa zagi ba. Abin da aka ce wai zai iya kai ka zuwa ga kafirci, ashe abin da ni da kai za mu kwantar da hankali ne. Mallum masu kwantar da hankali ya so a nuna mana a'a karanto, ko kuma a'a gashi na karanta kai kuma fassara. Ya so jama'a a iya a gane, a gyara zama, a gyara, mu gyara musuluncin mu. To kaga ashe abu ne mai kyau, ba abu ne da mutum in za ka yi rashi ka ƙara da ma'aifa, mallumma da kowa ka zaga ba. A wannan wahalan banza kake yi, wannan duka ba ta ɗauka. Abu ne da ya kamata a cire zage-zage, a cire taba shaksiya, a iya a gane, a fahimci me aka dosa, me ake nufi da wa'annan zantuttuka. Ni ke tare da shayi, nake karatu da shayi, Ba inda shehi ya nuna cewa Allah ba shi a sama. A'a, yawanci suna samun wrong zance, ban san inda suke zuwa suke jin maganganunsu ba. Wala Allah in sun ji maganganun suna zuwa su ɗauko guntu guntu ne su zo su ji. Sheikh Abdul Fatahi ba fa ya nuna cewa Allah ba shi a sama ba. Zance da Sheikh Abdul Fatahi yake nunawa, wai Allah yana ko ina. To amma ai saman ma ina ne? To in an ce maka Allah yana ko ina, she kai ka zo ka ce wai an ce Allah ba shi a sama, to ina Allah yake? To kaga ba za ka samu matsalan wa'annan ababa a gyara ba. Abinda shi Abdul Fatah yake korewa, wanda ka nuna cewa a Allah yana sama dindindin da zatinsa, yana sama saman zaune, kuma har kai masa kujera, kai masa palace, ka nuna kuma ga fadawansa, wai ga mala'iku su ne waɗanda suka, wa iyaz billahi, wai suka ɗaga kujerun Allah nan yana akan kafadansu, su yana kan kafadansu, Allah yana zaune akan wannan kujera. To kaga wannan kawai ka siffanta Allah, ka nuna kan da Allah yake, ka nuna siffan shi. To wannan ni fahimta na ga Sheikh Abdul Fatah, na san in dai ba haka ba ne wurin magana zai gyara magana na. Fahimta na da Sheikh Abdul Fatah, ina ganin abin da shi yake nufi kenan. To kaga jama'a, ashe ya kamata mu ajiye batun wani bangaranci, wani batun wani ɗarikar Tijjaniya, wani batun Izala, wani batun a'a ko a'a, mu ajiye batun ɗarikar Tijjaniya, a'a, a duba wannan abin da yake faɗa. Shi ne bai gane ba, a'a, ka zo ka ganar da shi. Shi Sheikh Abdul Fatai ne bai gane ba, zo ka ganar da shi. A wala Allah kai ne for shekara da shekaru kana kan wannan kuskure, ashe kai ma ka gyara. To kaga shine kyakkyawan fahimtar da nake ganin abin da ya kamata mu fahimta kenan. To amma a'a, ni ba zan yadda akida na ta faɗi ba, ni ba zan yadda akida na ta ci kasa ba, ni ba zan yadda akida na ta yi kaza ba. To kaga wannan ba za ta taba samun matsalan wa'annan ababa ba. Kuma shan Abul Fita ya nuna cewa wai har mala'iku, wai an ce har mala'ikun wai in suka ji nauyi, suka ji nauyi sosai, wai bi ma'ana Allah ya hushi kenan. Eh, wato mala'iku ma na jin nauyin Allah. To kaga wannan abin lura ne, kuma abin karatu ne, kuma abin fahimta ne da ya kamata a fahimtar da mu, kuma mu fahimta akan haka. Shi yasa jama'a ku bari mu takaita a nan, shehi zai fara karatu, mu ji halkansa ta 11 me shehi zai kawo mana. Amma fa har wa yau hanya buɗe take, hanya tana nan buɗe na zaman muƙabala da za a zauna, wanda shi Abdul Fatahi Sani Yani ya ayyana, ya nuna mutane uku. Sa'an nan kuma she ni kuma na roki alfarma a wurin shehi, na ce ya buɗa muka ya ƙara mutane biyu wanda na amince da su. Kuma shehi bai janye ba, ya ce wai shi ba zai ayyana ba. A in su sun ga dama sun ayyana ma kansu suna son a yi zaman, hanya buɗe yake. Mutane biyu da ni na ayyana, na nuna Shak Kabir Abdulhamid da kuma Shak Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ni na ayyana kira. Amma shehi ya nuna wai shak wa'anda suka soma baki a cikin karatuttukansa suka yi masa raddi. To tunda kun yi mini raddi, ashe ya kamata ku zo mu zauna. Shine na farko ya nuna Shak Dr. Idris Abdulaziz, babban malamin nan na Dusin Tension. Sa'annan kuma ya nuna da Shak Lawal a Trayon. Sa'annan ɗayan kumin gafara na sha'afa da sunan shi, amma shehi zai iya tuna mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki zaki, ikon Allah.
Allah taimaki Sheikh.
Barka da wannan lokaci, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka maka da alkhairi a wannan feji mai albarka.
Tare da kai, tare da kai.
Fejin da yake damun wasu da yawa, Allah shirya.
Amin, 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 amin shehi na.
To, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala udwana illa ala zalimi. Baya haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala a wannan feji na Sarki Zaki MKK Rasulun Amin, yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu Akan abin da ya shafi kyautan shari'a zuwa ga Wahabiyawa, wanda kullum muna daɗa faɗa sarki, muna daɗa jaddadawa su kwantar da hankalinsu. Da gaske ne shiriyan muke so mu ba su kuma su ɗauka. Ba batu ne na zage-zage, jaye-jaye, ƙage-ƙage, duk ba wannan. Shiriya ce muke ba su, muke burin su gani su ɗauka, domin da mu da su mu gudu tare mu tsira tare. Tunda sun yadda cewa sun shigo sun haɗu da mu a tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to su zo mu gudu tare mu tsira tare domin mu tsarkake Allah. Domin me? Tauhidi shine abu na farko. Tauhidi shine abu na farko wanda in yayi kyau to komai yayi kyau a cikin addini. Amma in tauhidin ka ya ɓaci, to shikenan duk abin da zaka yi kaman kayi gini akan toka ne, zai rubza da kai, ba zai yi kyau ba. To abubuwan da muke gaya musu ɗin nan, su duba dangane da tauhidinsu. Tauhidinsu akwai matsala, akwai halal, akwai ɓula-ɓula a cikin tauhidinsu, wanda in sun duba sun gyara to sun taimaki kansu, sun taimaki na ƙasa da su. Wanda wannan dalilin ne har ya sa aka samu wani babban shehi daga cikinsu daga ƙasan Ghana, wanda yake wannan ma'arufi ne, muka ce ya zo a zauna a mazauninsa na babban shehi da yake da almajirai, a zauna domin a tantance gaskiya daga ƙarya. In su ne suke kan ɓata, in sun ga gaskiya daga wajen mu, in sun ga dama su ɗauka. In mu ne muke kan ɓata, in mun ga gaskiya daga wajen su, Allah tabaraka wa ta'ala mu ma ya ba mu ikon ɗauka mu aiki da shi.
Amin.
To kuma na ɗauka yau ma ko ƙila kawai zan ji sarki zaki kawo min waya ka ce to ai gashi ya dawo. Wala na ɗauka za ka mun waya ka ce gashi ya dawo, saboda har yanzu hankali na bai gama kamawa a ce mutumin da ya yi alkawari irin haka zai gudu fofofo ya kasa dawowa ba. To ala ayi halin, maganan da muke faɗa, wanda kamar yanzu yanda sarki zaki ka faɗa kake cewa ka tsarkake kanka, ba kai ka faɗa ba, Abul Fatih ne ya faɗa su in za su zo su kama shi. To ni ma su hutar da kansu, ba ni na faɗa ba, Ibnu Taymiyya ne. In komar da jawabin yanda ya fito. Ka san in an ce ni na faɗa za su ce sharri na musu.
To, na'am,
To yanzu sarki zaki ya dawo min da shi, to ni ma na mayar gurin da na ɗauko.
na'am,
Ibnu Taymiyya ne.
to, ma,
Ibnu Taymiyya ne. Domin me? Su lura da kyau, su lura da kyau. Kullum muna gaya wa ƴan uwa, wani irin tauhidi ne musulmi da ya yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana takura a wani guri a sama?
mm,
Bayan ya ce yana takura a wani guri a sama, a wani guri sai ya ce maka a wannan gurin yana zaune akan al'arshi. Sannan sai ya zo ya ce maka gurin da Allah yake guri ne rasasshen guri, babu ma wannan gurin.
mm,
Bayan ya ce maka babu wannan gurin, sai ya ce maka kuma Allah a gurin da yake babu duk wani halitta tare da shi, ba wani halitta tare da Allah. Haka ba suke faɗa, ba wani halitta tare da Allah. To in babu halitta tare da Allah, ina batun cewan Allah yana zaune akan al'arshi, tunda Allah al'arshin Allah halitta ne. Al'arshin Allah halitta ne.
na'am, mm,
Sannan kuma a ƙara dawo, wai muna son mutane ku lura, ku yi amfani da tunaninku, kar su yaudare ku su cutar da ku, kar su yaudare ku da sunan tauhidi su cutar da ku. Allah yana kan al'arshi, yana sama, amma a saman da yake wani guri ne da babu komai, babu kowa a gurin sai shi kadai. To in babu kowa babu shi, ma'ana babu al'arshi. Ina batun to yana zaune kan al'arshi? Kaga ta tashi aiki. A'a, Allah ba kan al'arshi yake zaune ba, kan kursiyu yake zaune.
sosai,
A'a, kursiyun nan ba gurin zaman Allah ba ne, gurin sa kafafuwan Allah ne.
na'am,
A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi wa al'arshi nauyi. Bayan kun ce baya kowa tare da shi, kuka ce Allah yana yi wa Allah al'arshi nauyi, al'arshi har yana ƙara kikiu kikiu. Ma'anar kikiu kikiu ɗin nan shine motsin da kake yi da kujeranka sarki zaki, yadda kake juya wannan shine.
na'am, na'am, na'am.
Allah yana zaune a kan shi. Wani lokaci suka ce a'a, ba al'arshi ba ne, kursiyu ne yake wannan ƙaran. Sumi alahu adidu kadidu ralil jadidi bin rakibi. Duk suka faɗi wannan abubuwan. Bal abun mamaki suka ce mala'iku ne suke ɗauke da al'arshin Allah, wani mala'ikan mai kan saniya, wani mai kan angulu, wani mai kan zaki, wani mai kan mutum. Mun karanta wani mai kan zaki, wani mai kan mutum.
Ah, wato
Salafiya, a ji tsoron Allah wallahi.
an ga wayannan mala'ikun da ke riƙe da Allah kenan?
To su dai sun faɗa, ba mu san waye ganin musu ba, su suka ce haka. Sannan kuma in ka lura sarki zaki, ku da kuka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana wani guri, gurin da babu kowane halitta sai shi, sai kuma kuka ce mala'iku suna ɗauke da shi akan al'arshi, ma'ana mala'iku suna gurin kenan.
Na'am.
Kaji? Sannan kuma bayan wannan sai suka zo suka ce a ba ma mala'iku ne suke ɗauke da Allah ba. Abin da yake ɗauke da Allah waɗansu samaniyatu aw'al ne. Attaisul jabali, bunsuraye ne guda takwas, akuyoyi ne guda takwas suke ɗauke da Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
Saboda Allah, saboda Allah, wannan yana cikin littafinsa a rubuce, kuma duk yana cikin littattafan Ibn Taymiyyah. Yakan kuma ya kawo waɗannan abubuwan yana kokuwan cewa waɗannan su ne tauhidi, abu a kare su, in waɗannan sun tabbata tauhidi ya tabbata. To jama'a, wannan kowa dai ya san me yake sa aƙidarsa a ciki, ya san a wani irin hatsari yake ciki. In sun ga za su yi ta kira akan irin wannan wathaniyanci, bautan gunkin, to su yi ta kira akai. Amma kai da ka bi su, ka san a wani dalili ka bi su, kuma ka sani matuƙar saƙo ya je maka, baka da uzuri a gaban Allah da zaka je ka ɗauki Allah a haka. Wallahi sarki zaki, jiya ko shekaran jiya wani ɗan uwa ya kira ni, ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma shi bai ce shi ɗan izala ba ne, shi dai ɗan ba ruwanmu ne. Ya ce amma ya fi karkata ga koyarwan izala. Abin da zai baka mamaki, ya ce wallahi yana zuwa in zai yi sallah, ya ce Allahu akbar, irin yadda suke sifanta mai Allah, ya ce sai ya ga kaman wai ga Allah a sama yana kan kujera yana leƙo shi yana kallonsa yana sallah. Ya ce haka zuciyarsa take raya mai bisa irin sifar da izala suka sifanta mai Allah. Kuma ko sun ki ko sun so, mustahil kawai in kana jin sifar Ibn Taymiyyah ka ce baka kallon Allah a mazaunin wani ka'in mujassad yana zaune akan kujera, wallahi baka isa ba. A haka kake kallon Allah. To wannan shine hatsarin da aƙidan mutane yake ciki. Muke faɗa, muke kira su duba su yi wa kansu karatun tanusu. Mutane su tsi su gudu, su gudu, billahi allazi la ilaha illa ka gudu, in baka ba kana cikin rudu, za ka zo ka mutu ka tarar da ba Allah kake bauta ba, kawai dai ka tarar da Lata da Uzza. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare al'umman manzo Allah. To yau a gurguje insha Allah sarki zaki, yau bana son, ban san ko karatu zai banni ba, zan daɗe ban Allah yadda. Abinda nake so mu yi karatu akai shine yau wata mas'ala wacce tana da faɗi, amma zan fara ɗiga ɗan ba a kanta yau. Tozali kawai zan mata. Zan mata tozali ne kafin mu shiga cikin sulbinta. Shine ƙadiyar da suka mai da Allah jiki, cewan Allah yana da hannu, tabaraka wa ta'ala. Allah yana da hannu. Allah yana da hannu. In an tambaye su kuma sai su ce a'a, hannu da Allah yake da shi hannu ne na haƙiƙa wanda babu kaza ba. Haka dai wannan kalmar. To a nan malaman musulunci, kamar yadda za mu gani yanzu, za mu tattauna shi bidikka. Malaman musulunci sun rabu gida uku kamar yadda muka saba kawowa dangane da batun cewan Allah yana da hannu. Amma kafin na, abin da muke so mu gaya wa mutane, da mu da su, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani, laisa kamislihi shay'un huwa samiul basir. Babu abin da yake kaman Allah, Allah babu irinsa. Daga sanda ka zo kace Allah yana da hannu, kace kuma hannu na haƙiƙa irin wannan, sai dai ba irin na mutane ba, ka mai da Allah Tabaraka wa ta'ala jiki. Domin sukan ba da misali, sukan ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannu amma ba irin na mutane ba. Ai kai ma yanzu sarki zaki kana da hannu, ni ma ina da hannu, sauro yana da hannu, giwa yana da hannu, ba suna faɗan haka ba?
Na'am. Ina jin haka.
To amma abin da suke mancewa, Allah ya shiryar da su, abin da suke mancewa shine sun mance hannun giwa jiki ne, hannun sauro jiki ne, hannuna jiki ne. Don haka da hannuna da na giwa da na sauro mun yi tarayya a cikin wani abu sunansa jiki. To in ka zo ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannu amma ba irin nawa ba, kamar yadda nake da hannu ba irin na sauro ba, amma baka isa ka yi musun ce wanda hannuna da na sauro da na giwa duk jiki ba ne, shi kuma Allah jiki ne a wajenka? Kaga Allah ba jiki ba ne.
To, na'am.
Don haka abubuwan da ake dangantawa Allah a cikin Alƙur'ani su lura da kyau da sauran hadisai. An dangantawa Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaki ba dan Allah ya shiga ɗakin ba. An danganta wa Allah Tabaraka wa ta'ala raƙuma ba dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hau ba. Ashe zaka iya gane an danganta wa Allah hannu ba dan Allah yana da gaba ba, tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Raƙumar da aka ce ta Allah naqatullahi, gidan da aka ce, ɗakin da aka ce na Allah Baitullahi, baka ga Allah a ciki ba. Raƙuman da aka ce na Allah baka ga Allah a kai ba. Ashe in an ce hannu ba za ka ce gaba ba ne. A tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aƙidar ita ce ta shiga cikin Kiristanci ta yi musu ɓarna, da Yahudanci ta yi musu ɓarna, ake ta samun atheists a cikinsu, mulhidun, wanda ba su yadda da Allah ba, saboda kana mai da Allah jiki.
To yanzu kuma tana tasarrubi a cikin musulmai, tana yaɗuwa, ana ta samun waɗanda mulhiduna, wanda ba su yarda da Allah ba, abin da suka ginu akan rashin yarda da Allah, ka sifanta musu Allah a mazaunin ka'in mujassam mujassad, Allah ka mai da shi jiki. Da baka mai da Allah jiki tabaraka wa ta'ala ba, ba yanda za a yi wannan aqidai ta dinga yawo a cikin musulunci. Da haka zaka zo ka ga sarki zaki, idan sun zo in an ce musu a yi tawilin hannu, sai su ce su ba su yadda a yi tawilin hannu ba. Yanzu idan na zo na ce waye mai hannu akan wannan fejin, sarki zaki?
Na'am.
Ba kai ba ne?
Ni ne.
Dan Allah, a cikin masu sauraro akwai wanda yake zuwa zai ce bari mu je mu ga fejin sarki zaki, kullum hannunsa yana kan fejin yana zaune?
Ah. Ah.
Akwai wanda ya taɓa yin haka saboda Allah tabaraka wa ta'ala? Idan an zo aka ga yaro aka tambaye shi aka ce kai wa yake da hannu a kanka, wa zai ce yake da hannu a kansa?
Ah, sam.
Mahaifinsa ko wani mai kula da shi. Amma za a je a ga hannun mahaifin akan yaron, kullum yana tafiya ce ga hannun mahaifina a kaina. Ana nufin hannu mai kula ko kuwa ya?
Mai kula.
Yauwa, sannan idan na zo na ce maka wane kai wane yana da ƙoran hannu, wane hannunsa kullum a dunkule suke, ina nufin hannunsa zaka gansu a haka a dunkule ne, ko kan ina nufin wane maruwaci ne? Ina nufin wane maruwaci ne.
Marowaci.
In na zo na ce maka wani yana da sakakken hannu, kai wane ai akwai sakin hannu, wane yana da sakin hannu, sakin hannun nan ina nufin cewa yana da yawan kyauta ne, ko ina nufin zan je ga hannunsa a sake haka?
Yawan kyauta.
Yawan kyauta. Ha, gashi fa abu a fili, a fili, filin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma salafiya su juyar da gangan, su juyar da gangan, sun sani. To wannan abun akwai hatsari a ciki. Mu dai muna ba wa mutane shawara, wanda ya ga zai ɗauka ya ɗauka, wanda ya ga ba zai ɗauka ba shikenan ya sani, amma yana cikin asara a cikin tauhidinsa, kuma ba zai samu Allah lafiya ba da wannan tauhidin, ba zai samu Allah lafiya ba da wannan tauhidin. Wannan yaqinan wallahi, kamar da Allah jiki ba yanda za a yi kamar da Allah jiki ka kuɓuta. To abin da yake akwai shine, kamar yadda za mu zo mu gani, malamai sun kasu kashi uku. Nakan yi wannan bayanin saboda wasu in sun kira Allahumma salli ala sayyidina rasulillah sai kaga ba su da ganewa ne ko ba su da fahimta ne ko yaya ne. Gashi kayi bayani, maimakon ya tsaya ya ji ka da kyau, amma sai kaga yana nema ya dinga mai da hannun agogo baya. Abin da nake nufi shine malamai sun kasu gida uku, sarki zaki. Na faɗa sun kasu gida nawa, sarki zaki? Gida uku. Akwai malamai waɗanda suke mufawwida, masu mai da ma'anan in an ce hannu sukan ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hannu, ya jingina wa kansa hannu, mu ma kawai abin da za mu yi mu karanta ayan, ba za mu yi tawilin ta ba, ba za mu ce ma'anan hannu irin na mutane ba, ba za kuma mu yi tawili mu ce ma'anan hannu ƙudura ne ko iko ne ko ƙarfi ba ne, ba za mu faɗi haka ba. Suka ce kawai ƙira'atu ha tafsiruha. Waɗannan su ne ake kiransu da mufawwida, masu yin tawili. Kaji gida na ɗaya. Gida na biyu su ne gidan mut'a, wato gidan mu'awwila, masu yin tawili. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kalman hannu ya jingina wa kansa, sai su yi tawili kaman yadda aka samu daga sahabban Annabi Muhammadu. Kaman daga cikinsu akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhu, was sama'a banainaha bi aidin, mun gina sama kalman bi aidin da hannu. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce bil quwwa, da ƙarfi. Yace ma'anan hannu a nan ba hannu ba, ana nufin ƙarfi. Haka aka samu daga salaf da yawa waɗanda su ma suka zo suka yi tawilin waɗannan abubuwan. Ga ma'anan Ibn Abbas, duk da a nan sun ɗan yi wani coge da cewa ma'anan aidi ɗin ba ana nufin na hannu ba da sauransu, amma dai sun faɗi ƙarya ne, Ƙur'ani ya ƙaryata su. Zamu zo mu ga yadda za mu yi musu raddi. To bayan an samu mu'awwila wanda suka yi tawili, ko su fassara ma'anan hannu su ce ma'anan hannu ƙarfi, ko su ce ma'anan hannu ƙudurar Allah, ko su ce ma'anan hannu wato ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk malaman tawili sun yi wannan. Sannan sai aka samu malamai gida na uku, gidan su Ibnu Taymiyya, su ne al-muthbita, masu tabbatar wa Allah yana da hannu na haƙiƙa, wanda za mu zo mu gani. Hannu na haƙiƙa irin na mutane, ba wani mushakala. Allah yana da hannu irin na mutane a littattafansu wallahi.
Irin na mutanen nan.
Irin na mutane, irin na mutane wallahi. Ba wani da haka suka faɗa, yana nan za mu karanta.
To.
Cewan me za a ga yadda suke bal sai da suka sawwara Annabi Adamu alaihi salam, ba shine baban halittu ba? Annabi Adamu halittarsa ai irin halittarmu ne. Hannu biyu, yatsu biyar, haka Annabi Adamu yake.
To akwai hadisin da suka ɗauka sai da suka dinga cewa Annabi Adam yana da kaza, Allah yana da kaza, Annabi Adam yana da kafa, Allah yana da kafa, Annabi Adam yana da ido, Allah yana da ido, Annabi Adam yana da hannu, Allah yana da hannu. Kaga ashe me suke sifantawa? Yanda Annabi Adam yake haka Allah yake. Ba wani iskali. Kai daga ƙarshe ma suka zo suka ce hannun da Allah yake da shi ita ce hannu na haƙiƙa wacce muka sani, da kalman wanda muka sani. Akwai wani hannu na haƙiƙa wanda muka sani bayan wannan?
A shi ne wannan ne.
Yawwa, to za mu zo mu gansu. Abin da ya shafi musbita kenan, masu tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala hannu. To abin da zai baka mamaki bayan haka, a cikin karatun nan za mu taɓo wani guri da zai baka mamaki. Ibnu Taymiyya ya nuna musu cewan hannun nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake jingina wa kansa ba a tawilinsa, a bashi, amma kuma he muka riƙe shi a wani guri carab daram muka shaƙe shi yana tawilin hannu. An jingina wa Allah hannun nan kuma ya ƙi, ya ce abin da hannun yake nufi a gurin yawan kyauta. Ibn Taymiyya.
An yi tawilin kenan.
Ya yi tawili dolensa, in bai yi ba dole a lokacin yana faɗa da Kiristoci zai zamo ɗaya daga cikinsu. Don haka wajen yi wa Kiristoci raddi ta matso shi dole sai da yi tawilin hannu. Yana so baya so sai da yi. To a nan nake so mutane su bi mu bi dukka, zan yi ƙoƙari in lakasa abin cikin abin da ya kamata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na farko shine, sarki zaki, abin da suke kafa hujja da shi cewan idan an jingina wa Allah hannu dole mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannu, saboda Allah ya ce ya halicci Annabi Adamu da hannu. Ma mana aka, Allah yana tambayan shaiɗan, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Shaiɗan, me ya hana ka ka yi sujada wa abin da na halitta? Sai suka fassara ayan a zahirin ta bi yadayya, da hannaye na guda biyu. Allah yana tambayan shaiɗan, me ya hana ka yi sujada wa Annabi Adamu da ni na halicce shi da hannaye na guda biyu?
Na'am.
Sai suka ce to kaga wannan ayar abin da take nufi kawai ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu ana wa lam yakhluqu ghairi. Aya abin da take nufi kenan, shedan me yana ka kai sujada wa abin da ni na halicce shi, ba wani ba ne ya halicce shi. Su kuma sai suka jingina wa Allah hannu, sai suka ce to ai ga wani asari daga Mujahid, daga Ibn Umar wajen mauqufi cewan khalaqallahu arba'atan biyadihi, Allah ya halicci abu huɗu ne da hannunsa. Abu na farko al'arsh, Allah ya halicci al'arshi da hannunsa. Wa adin, Allah ya halicci jannatul adni, aljannan nan da hannunsa. Wal qalam, Allah ya halicci alƙalami da hannunsa. Wa adama, Allah ya halicci Annabi Adamu da hannunsa. Sun maƙala li kulli shay'in kun fayakun. Sai Allah ya dubi sauran kowace halittu kuma sai ya ce musu ku kasance, sai suka kasance. Amma wai waɗannan abu huɗu ɗin, da al'arshi da aljanna da alƙalami da Annabi Adamu, Allah ya halicce su ne da hannunsa. Sauran abubuwa kuma ya ce musu su kasance, sai suka kasance. Wannan asari, wannan asari, wannan asari, irin wannan tatsuniya kawai a zo a shirgida wa musulmai su zo su bi irin wannan saboda Allah. To bari mu gani. Sai suka ce to idan ka zo ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Adamu, ka ce ba hannu ba ne, ana nufin ƙudurar Allah ne ko ikonsa, sai suka ce ka rusa falalan Annabi Adamu. Saboda me? Annabi Adamu ya samu fifiko akan shaiɗan ne kasancewansa Allah ya halicce shi da hannu, shi kuma shaiɗan ba halicce shi da hannu ba. Wai shine daraja Annabi Adamu. To alhamdulillah, mu ji ra'ayin wasu malamai, saboda ba ma magana da ka, kowane ɓangare daga cikin mufawwida da mu'awwila da musbita, mu ji ra'ayinsu. Daga cikin malaman da suka ce ma'anan hannu tana nufin cewan wato shine kuwa ko ƙudura, ba yana nufin hannu gaba ba, za mu ba da malamai biyu. Daga cikinsu akwai al-imam al-Jassas cikin littafinsa wanda ya kawo shi a Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, ya kawo shi Ahkamul Qur'an a juz'i na 4 shafi na 105. Al-Jassas ga abin da ya fassara hannu, yake cewa wal yadu fil lugha, abin da ake nufi da hannu a yaren Larabci, tansarifu ala wujuhin, hannu tana ɗaukan ma'anoni da yawa kamar yadda al-Imam Ibn Hajar ya kawo. Wa minha, daga cikin ma'anonin hannu, al-ikhtisas bil fi'li ka qawlihi ta'ala khalaqtu bi yadayya, shine ya zamana Ka yi aiki, wato ka yi aiki da kanka. Idan kai aiki sai a ce hannunka sun yi. Ya ce kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce khalaqtu bi yadayya, ma'anansu ai tawallaitu khalqahu, ni ne na halicci Annabi Adamu. Ba wai Allah yana nufin ya kawo hannu dan ya nuna Allah ya halicci Annabi Adamu da hannu ba. Malami na biyu akwai al-Imam Ath-Tha'alabi. Al-Imam Ath-Tha'alabi wanda ya kawo shi ma cikin wato littafinsa Jawahirul Hisan fi Tafsiril Qur'an a juz'i na 4 shafi na 45, yana faɗa yana cewa wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki, biya dayya, da hannayena, a cikin faɗinsa wa khalaqtu biya dayya ɗin nan, ya ce ibaratun anil qudrati wal quwwa. Hannun nan ana nufin al qudra, qudra, wal quwwa ana nufin kuma ƙarfi. To a nan bayan kaji waɗannan malamai, haka al-Imamu Shaukani. Al-Imamu Shaukani ya kawo cikin littafinsa Fathul Qadir juz'i na 4 shafi na 445, yana cewa ai ma sarafaka wa saddaka anis sujudi lima tawallaitu khalqahu min ghairi wasitatin. Yace Allah yana tambayan shedan, me ya hana ka, ya toshe ka, ya hana ka kai sujada wa abin da ni na halicce shi ba tare da wasiɗa ba? Wa adafa khalqahu ila nafsihi takriman lahu wa tashrifan. Allah ya jingina halittan Annabi wa Adamu wa kansa saboda girmama Annabi Adamu da ɗaukaka shi. Ma annahu subhanahu wa ta'ala khaliqu kulli shay'in, tare da cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine mahaliccin komai, kama adafa ila nafsihi ruha wal baita wan naqa wal masajid, kaman yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya jingina wa kansa ar-ruh, rai, Allah ya ce daga wajensa ne ruhi, wal bait, Allah ya jingina wa kansa gida amma ba a ganin sa a cikin gidan, wan naqa, Allah ya jingina wa kansa taguwa amma ba a ganin sa akan taguwan, wal masajida, Allah ya jingina wa kansa masallaci amma ba wanda zai je ya ga Allah a cikin masallaci.
Na'am.
Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To bayan al-Imamu Shaukani yayi wannan, kaji ra'ayin malamai uku daga malamai waɗanda suka tafi cewa ma'anan yadu ɗin nan ba a fassara ta da a'ada, gaɓoɓi, jariha. To mu tafi wajen malamai na biyu, waɗanda malamai na biyu ɗin nan su ne malamai mufawwida. Mun fara da mu'awwila, wanda su mufawwida ɗin nan sun ce sun yadda, sarki zaki, sun ce Allah tabaraka wa ta'ala ya kira hannu ya jingina wa kansa, amma abin da suka ce to hannun Allah tabaraka wa ta'ala ba gaba ba ne, ba jiki ba ne.
Na'am shi. Na'am.
Kaga a nan su sun yadda, amma kuma ba gaba ba ne, ba jiki ba ne. Daga cikin masu irin wannan ra'ayoyin, daga cikin masu irin waɗannan ra'ayoyin akwai irin su al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai hatta babban shehin mu Abul Hasan al-Ash'ari ya kawo cewan Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu. Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu, amma hannun Allah ba gaba ba ne, hannun Allah ba jiki ba ne. Daga cikinsu akwai ra'ayin da Maulan Musho Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu ya kawo cikin tafsirinsa shi kansa. Ya Shehu Ibrahim ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannu, amma hannun Allah ba jiki ba ne, ba gaba ba ne. Sannan kuma su masu wannan ra'ayoyin sun saba da ra'ayin ya ilahi, ya ilahi.
O shayi, wato ma'ana da bi ma'ana kira-kira ke shigowa kan shafi na ce ai Shehu Ibrahim ma ya nuna cewa Allah yana da hannu kenan.
Eh, Allah yana, wato Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu abin da ya gwada shine Allah tabaraka wa ta'ala yana da hannun da yanda ya faɗa, amma hannun Allah ba jiki ba ne, ba gaba ba ne, bal ma'anan abun ma, ma'anan hannun ma, inji Shehu Ibrahim ya ce iliminsa yana komawa ga Allah.
Na'am. In ji Shehu Ibrahim wai cewa
Yawan ji Shehu Ibrahim, kaga a nan Shehu Ibrahim ra'ayin suwa ya kawo? Ya kawo ra'ayin wato mufawwida, wanda suke fawwada lamarinsu zuwa ga Allah. Kamar yadda za mu ga haka al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari shi ma ya kawo, ya ce Allah yana da hannu, Allah ya faɗa, amma hannun Allah tabaraka wa ta'ala ba gaba ba ne. Kamar yadda in baka manta ba wancan satin mun yi, Abul Hasan al-Ash'ari ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana da me?
eh
Abul Hasan al-Ash'ari ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yayi istiwa'i, amma in zaka tuna istiwa'in sa me ya ce? Yace bai zauna ba, ba ya shafi al'arshi ba, ba kuma nukula ba ne ya tashi daga wani waje ya koma wani waje.
na'am.
Kaga ya saba da istiwa'in salafawa. To haka batun hannu. To amma
A nan abin da nake so mu fahimta sosai, kaga Kana batijani kuma malamin Tijani, kuma topic ɗin nan ya ɗau zafi sosai. Yawanci masu kira a nan shi suna cewa to aiko Shehu Ibrahim ma da shi malamin mu na Ashariya suna nuna cewa ai sun yi wa Allah hannu da wasu ababa. Wato bi ma'ana abin da Shehu Ibrahim yake nufi ya saba da tunanin da su suke yi, kuma abin da su suka fassarar da suka yi wa Shehu Ibrahim kenan.
Ya saba. Ai dama na ce malamai gida uku ne.
Na'am.
Da masu tawili wanda suke cewa ma'anan hannu ba ma'anan hannu ba, ƙudura ko ƙarfi. Da kuma malaman da suka ce a'a, ba za mu ce ƙudura ba, ba za mu ce ƙarfi ba, mu bar shi a haka, amma mun yi imani cewa hannun Allah ba gaba ba ne, hannun Allah ba jiki ba ne. Ka fahimta?
Okay. Okay.
Sannan ma'anansa mu bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan gidan shine ra'ayin da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo ra'ayinsu. To mu a gida ukun nan
Ba su ga ni saboda kalman jikin nan yan shi ne saɓani tsakanin.
Kalman jikin nan, aha.
Okay, na'am.
To mu wannan abin da muka kawo, kana ji sarki zaki, a malamai ukun nan malamai biyu duk ba mu da matsala da su.
Na'am.
Malamin da ya zo ya ce shi ba zai ce hannu kudura ba ne, ba zai ce hannu ƙarfi ba ne, amma dai hannun Allah ba jiki ba ne, ba gaɓoɓi ba ne, kuma ya bar wa Allah ma'anansa.
Na'am.
To wannan ba mu da saɓani da shi, ba mu da matsala da shi. Haka wanda ya zo ya yi tawilinta ya ce hannu ƙudura ne ko ƙarfi ne, shi ma ba mu da matsala, mun karɓa, duk muna tare.
Na'am.
Amma wanda ya zo ya ce kuma ma'anan hannu na haƙiƙa ne, jiki ne, to wannan ba ma tare da shi, mujassimi ne. Don haka muna tare da gida biyu, ba ma tare da gida ɗaya, gidan su Ibnu Taymiyya.
Okay. Na'am. Na'am. Na fahimta.
To sannan za ga shi kansa Ibnu Taymiyya din akwai guraren da zaka ga yana korewa ya ce a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala ba jiki ba ne, amma kuma ka san shi da tanaqudat. In yayi gaba kuma sai ya warware kansa ya kawo wasu abubuwa wanda zaka ga suna nuna Allah jiki ne ƙarara. Ƙarara. To daga ciki ga abubuwan gida malamai na biyu, gidan su Shehu Ibrahim kenan da gidan su Abul Hasan al-Ash'ari, wanda su ba sa ɗaukan cewan hannu da ma'anan ƙudura da iko kaman al-Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, kaman yadda ya zo a cikin littafin al-Aqida li Ahmad bin Hanbal, riwayan Khallal. To wannan littafi al-Imam Ahmad ya ce inna lillahi ta'ala yadayn, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannaye guda biyu, wa huma sifatun lahu fi dhatihi, sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce laisa ta bi jari hataini, amma hannun Allah Tabaraka wa ta'ala ba gaɓoɓi ba ne, wa laisa ta bi murakkabaini, ba hannaye ba ne wanda suka hauhawa, ga kuiɓi a nan ɗinka sai a ce ga hannu, wala jismin, hannun Allah ba jiki ba ne, wala jinsin, hannun Allah ba jinsi ba ne, minal ajnasi, daga cikin jinsosi, wala min jinsil mahadudi, haka hannun Allah Tabaraka wa ta'ala bai daga cikin jinsi mahadudi, wa tarkibi, hannun Allah ba tarkibi ba ne, wal ab'ad wal jawari, hannun Allah ba gaɓoɓi ba ne, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yace wa qala Allahu azza wa jalla ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadi, me ya hana ka kai sujada wa abin da na halitta ni kaina? Yace wa yafsudu ay takuna yada an takuna yadahu alquwa wan ni'matu wat tafaddul. Yace ba zai taɓa yiwuwa a ce ma'anan hannun Allah shine ƙarfi ko shine ni'ima ko shine falala ba, li'anna jam'a yadin aidin wa jam'u tilka ayadin, walau kanat al yadu indahu alquwa la saqatat fadilatu Adam wa sabatat hujjatu Iblis. Da a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ma'anan hannu a gurinsa shine ƙarfi shine kuwa, to da ai fifikon da Allah ya fifita Annabi Adamu akan Iblis da ta kau. Kaga hujjan annabi, hujjan al-Imam Ahmad kenan. Amma Allah ya gani, Allah yana gani da hujjojin nan ni ban gamsu ba, ban nutsu ba, kamar yanda abu zai zo nan gaba.
Na'am.
Kaji al-Imam Ahmad, sai maganan al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ba ash'ari ne, shi ma baya kallon hannu ana yin tawilinta da kuwa, baya kallon ana yin tawilinta da kudura, amma kuma ya yadda hannu ba gaba ba ne, ba jiki ba ne. Kuma har ma ya faɗa ya ce da Allah zai halicci Annabi Adamu ba wai ya shafi Annabi Adamu da hannu ba ne kamar yadda su Wahabiyawa suke faɗa, Allah ya halicce shi da hannu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ba ƙarfi ba ne, ba kuwa ba ne, amma kuma bai taɓa Annabi Adamu wajen halittansa ba da hannu kamar yadda ake faɗa. Ga abin da yake faɗa, yake cewa a cikin tafsirinsa, ga abin da yake cewa da Allah ya ce ya Iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadi, ya ce fala yajuzu an yuhmala alal jariha, bai kamata a ɗauki ma'anan hannun Allah akan gaba ba. Wali annal bari jalla wa ta'ala wahidun la yajuzu alaihi taba'ud, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ɗaya ne, bai kamata a ce Allah yana da gaɓoɓi ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne.
Kai yanzu da yake sarki zaki ga ka kai ɗaya ne, amma ga kana da gaɓoɓi, kai daban, hannu daban, kafa daban, ciki daban, ƙirji daban. Shi haka ba haka Allah yake ba. Wala alal quwwa wal mulk wan ni'mati was sila. Yace kuma ba za mu ɗauki ma'anan hannu da ta zo a ayan nan ba mu yi tawilinta da cewa ko ƙarfi ko mulki ko ni'ima ko sila. Li'anna al-ishtiraka yaqau hina idhin baina waliyihi Adama wa aduwwihi Iblisa. Domin idan mun ɗauki hannu a mazaunin ƙarfi ko kuwa, ya ce to za a samu ishtiraki tsakanin abokin gaban a wato baina waliyihi Adam, tsakanin waliyin Allah, bawan Allah Annabi Adamu, da kuma abokin gaban Allah tabaraka wa ta'ala shine Iblis. Yace to kaga wannan ma'anan ya faɗi. Daga ƙarshe al-Imamul Qurtubi sai yake cewa ta'alluqul la min dariqil mubasharati wa la min haisul mumasa. Allah ya halicci Annabi Adamu da ake cewa da hannu la min dariqil mubashara wala min haisul mumasa, ba wai Allah ne kawai ya tashi ya jawo wani abu ya haɗa Annabi Adamu ba, ya shaɓi taɓan da ya haɗa Annabi Adamu da hannunsa. Kaga shi ma abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa kenan. To wannan su ne ra'ayi na malamai gida na biyu. To yanzu bari mu ji ra'ayin irin gidansu Ibn Taymiyyah da almajiransu.
To.
Kaga a nan mun faɗi cewan wanda suka yi tawilin hannu ƙudura iko, waɗansu malamai na biyu suka zo suka ce mufawwida ba za mu ce ƙudura iko ba, mu bashi a yanda Allah ya faɗa, amma mun yi imani Allah Tabaraka wa ta'ala ba jiki ba ne, Allah Tabaraka wa ta'ala bai da gaɓoɓi, Allah Tabaraka wa ta'ala baya hauhawa, tarkibi kenan. To idan ka koma littafin almajiran su Ibnu Taymiya da sauransu, musamman littafin da aka yi sharhin su, akwai littafi da suka ambace shi mai suna Aqidatu Ahlil Iman fi Khalqi Adama ala Suratir Rahman. Sunan littafin kenan, aqidan ma'abota imani cikin cewan Annabi Adamu an halicce shi ne a suran Allah. Bana jin kai sarki.
Shai ya kuri, wannan littafin Sheikh Ibn Taymiyyah kenan ko da yayi wa Allah ke.
A'a, ba na Ibnu Taymiya ba ne. Ɗaya ne daga cikin almajiran Ibnu Taymiya wanda ya yi taƙarizin. Sunan malamin da ya wallafa littafin shine Hamud At-Tuwaijiri. Wanda ya yi taƙarizin littafin bayan ya duba ya yadda da littafin shine Abdullahi bin Baz, mafutinsu na Saudiya, ya yi taƙarizin littafin.
Eh, me da shi ya zo ne da yaddan maganan Sheikh Ibn Taymiyyah ko dai a'a, me yasa sunan Ibn Taymiyyah ya shigo cikin a wannan?
A ya zo da yaddan sosai. Ai zaka ga, bari ka ga, zaka ga yanda magana Ibnu Taymiya ya shigo ciki. Bari mu gama, ai mun shigo kenan, zaka gani.
Oh, alright, okay.
To a cikin wannan littafin kaga ai in an ce Bin Baz kan ai an san waye Bin Baz, shine mufti na Saudiya wanda kuma sakatare ne na kungiyansu na malamansu na Saudiya, malamansu na wahabiyanci na duniya, shine sakataren kungiyansu.
Okay.
To kaga da sa hannunsu. To abin da yake akwai shine ga abin da yake cewa a shafi na 242. Wannan ya faɗa kenan. To sannan akwai littafin su sarki zaki, bayan wancan ya kawo, akwai littafi mai suna Sharhul Fatawal Hamawiyya. To ita al Fatawal Hamawiyya littafin Ibn Taymiyyah ne.
Eh. Okay. Eh.
To sai aka samu malama yawa, sai aka samu bayan littafin Ibn Taymiyyah ne, sai aka samu malaman su na Saudiya daga ciki har da su Uthaymin da su Fauzan, wasu su sai suka haɗu suka aka yi wa wannan littafin sharhi.
Okay. To.
Wanda suka yi sharhi littafin suna da yawa, sai suka yi wa littafin Ibn Taymiyyah sharhi. To ga abin da suke faɗa a shafi na 242. Ya'ani anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu wajhun. Allah yana da fiska. Waja'ala li Adama wajhan. Allah ya sa wa Annabi Adamu fiska. Walahu sam'un. Allah yana ji. Waja'ala li Adama sam'an. Allah ya sa wa Annabi Adamu ji. Kaga nan suna kwatanta Annabi Adamu da wa? Da Allah. Kana fahimta na ko?
La, okay.
Walahu basarun, Allah yana gani, waje ala li Adama basaran, ya sa wa Annabi Adamu gani. Walahu asabi, Allah yana da ƴan yatsu subhanahu wa ta'ala, waje ala li Adama asabi'a, Allah ya sa wa Annabi Adamu ƴan yatsu. Walahu jalla wa ala qadamani, Allah yana da kafafu guda biyu. Waje ala li Adama qadamaini, Allah ya sanya Annabi Adamu kafafu guda biyu. Walahu subhanahu saqun, Allah yana da kwanji. Waje ala li Adama saqan, Allah ya sa wa Annabi Adamu kwanji. Ila akhiri zalika, har zuwa ƙarshe haka ya ce. Sai suka ce fa hadha ishtirakun fi sifati, wannan yana gwada Annabi Adamu yayi tarayya da Allah a cikin wannan sifofin. To dan Allah sarki zaki, Sun fito sun bayyana ra'ayinsu cewa tunda Annabi Adamu dai dan Adam ne.
Na'am.
Idan ka zo ka ce Allah yana da kafa, Annabi Adamu yana da kafa, me kake gwadawa? Kawai shi kenan, iri ɗaya ne, ba wani jayayya.
Ka kwatanta.
To idan ma sun ce ba haka ba, a cikin wannan littafin su je su duba shafi na 336, barkaji. Sai suka ce wa idafatul yadi ila Allah, jingina hannu da aka yi aka ce Allah yana da hannu jalla wa ala, idafatu sifatin, jingina hannu ne na cewan hannu sifan Allah ne. Wal yadu, shi hannun nan na Allah, hannun Allah, hiyal haqiqiyyal ma'rufa, ita ce hannu al haqiqiyya wacce take na haƙiƙa, al ma'rufa wanda muka sani. Ka san wani hannu banda wannan, Sarki Zaki?
A sam, wannan ne hannun da na.
Aha, to gashi wannan maganan ya zo cikin littafin Sho Malam Bakar Maɗatai, ya naƙalto shi a cikin Awasim. Gashi ya kawo da littafi da juz'i da shafi. Cewan wa idafatul yadi ila Allah, jingina hannu da aka yi wa Allah, hiyal haqi wal yadu, hannun Allah, hiyal haqiqiyya, ita ce hannu na haƙiƙa, wannan mai yatsu biyar, al ma'arufa wacce muka sani. In ka ce ba su ce yatsu biyar ba, sai mu ce to gaya mana hannu al ma'arufa bayan wannan. Akwai wani hannu al ma'arufa banda wannan? Salafa su ji tsoron Allah. Da haka in za su gyara su gyara, in za su gyara su gyara. Da gaske ne wannan abin da suke yi, billahi allazi la ilaha illa wa, bautan gunki suke yi. To bayan mun yi wannan, Sarki Zaki, idan ka zo shi hannu a yaren Larabci, daga farko in an ce hannu, ma'ana Ibnu Hajar kamar yadda na faɗa maka ya kawo ma'ana kusan 25 ko da 8 ne a cikin Fathul Bari na ma'anan hannu.
Na'am Sheikh.
In an ce hannu yana da ma'anoni kusan guda haka, amma ma'anan hannu na gidigat gaba ɗayan hannu, an ce hannu ma'anansa na haƙiƙa shine aljariha, gaba. Hannu a haƙiƙarsa bai da wata ma'ana banda aljariha. Duk wani ma'anan da zai biyo bayan wannan majazi ne. Duk wani ma'ana da zai biyo bayan wannan majazi ne, amma a haƙiƙansa gaba ne. To Ibnu Hajar ya kawo wannan ma'anonin. To sannan zaka duba a wanda muke so, iskalin da muke so mu warware da su, shin da gaske hannu sifa ne? Ya kamata a kira hannu sifa? In na zo na ce maka na ga wani mutum sunansa Sarki Zaki, ya sifansa yake? Walillahi almasalul a'la. Sai ka ce min ai sifansa yana da hannu biyu. Ha, to ai ni ma yana da hannu biyu. Hannu ba sifa ba ne, hannu gaba ne. Amma in na ce maka ya sifansa yake, ka ce min fari, aha, fari sifa ne. A baki sifa ne, dogo sifa ne, gajere sifa ne, mai haƙuri sifa ne, mara haƙuri sifa ne. Amma ka ce min yana da hannu, sai dai ka ce min yana da hannu a mazaunin gaba. Hannu ba sifa ba ne. Domin me? A larabce sifa idan an ɗauke ta, abin da malamai suka faɗa shine sifa tana zuwa ta hanyoyin al-isnadu tam ne, abin da suke isnadun haƙiƙi ko isnadun khabari, yanda suke kiran wannan al-isnadu tam. Shi kuma al-isnadu tam yana zuwa ta hanya biyu ne kacal: alaƙan fi'ili da alaƙan fa'ili da fi'ili, alaƙan mubtada da khabar. Ta nan ne kawai yake zuwa. To idan ka ɗauki cewa waɗannan idafat ɗin da aka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, hannun Allah, zaka ga ba fi'ili da fa'ili ba ne, ba mubtada da khabar ba ne, waɗannan idafat ne. Misali, yadullahi, hannun Allah, yadu mudafun, Allahi mudafun ilaihi. Amma in kana so ka ce sifan Allah Tabaraka wa ta'ala, kawo shi a sigan mubtada da khabar ka gani. Allahu ghafurun, aha, Allahu mubtada, ghafurun khabar, ghafurun sifan Allah ne mai yawan gafara.
Shehu.
Allahu rahimun, Allahu mubtada, rahimun sifar Allah ce tabaraka wa ta'ala, saboda mai mubtada da khabar. Haka in ka zo ka ɗauke shi a sigan fi'ili, an sakhita Allahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, sakhita Allahu fi'ilun wa fa'il, sakhita fi'ilun, Allahu fa'ilun, radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, radiya fi'ilun, Allahu fa'ilun.
Na'am. Shehu. Yani na'am.
Wannan kurum yake zuwa. Wannan kawai yake zuwa ta hanyar al-isnadu tam. Amma ka zo ka ce yadullahi, la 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 la, ba sifa bace, ba sifa bace. Sannan bil idafa ka ƙara, akwai wani hadisi ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya daga manzon Allah da ya zo ya ce hannu sifar Allah ne? Tare da cewa muna itirafi daga cikin manyan malamai akwai wanda suka faɗa, har da irin su al-Imam bin Ahmad bin Hanbal, har da irin su al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, shugabanninmu. Amma dai wannan shine magana, hannu sifa ne, hannu ba sifa ba ne, hannu gaba ce, ba a kiran hannu da sifa. Wannan a larabce.
Na'am.
A larabci haka abin yake. Su duba su gani. In akwai gurin da aka ce akwai yanda aka ce mudafun da mudafun ilaihi ana sako shi a cikin sifa, su kawo. Wannan kenan. To bayan mun yi wannan, Sarki Zaki, sun fahimci cewan lallai ba su da wani dalili.
Na'am Sheikh.
To abin da muke so a nan su fahimta, malamai da dama sun karanta kamar yadda al-Imam Suyuti ya kawo cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an a juz'i na 2 shafi na 18, yake cewa Ibn Lubban ya ce fa in qulta fama haqiqatul yadaini, idan ka ce meye haƙiƙan hannu na Allah Tabaraka wa ta'ala fi khalqi Adama, lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu, qultu sai na ce Allahu a'lam, ban san meye ma'anan wannan ba, bima arada, Allah shi yafi sanin me yake nufi, walakin allazi istasmartuhu min tadabburi kitabihi, abin da na gano bayan na yi tadabburin Alqur'ani, annal yadaini, waɗannan hannaye guda biyu da Allah ya jingina wa kansa, isti'aratun, isti'ara ne. Haka ya ƙarasa gaba. Bayan haka to a nan Ibnu Taymiyya yana da wani itiradi, amma itiradin ba zan karanta ba a nan, zan bar su sai mai ido da kwalli ya je ya kawo a mazaunin zai kawo Ibnu Taymiyya, sai mu yi mai mari mu sa mai can su ga yadda za mu ƙare. Sannan za ka samu Ibnu Burhan shi ma ya faɗa a cikin Al-Wusul ila Ilmil Usul a juz'i na 1 shafi na 377, yana cewa wa zahabal mushabbiha, mushabbiha masu mai da Allah jiki sun tafi ila ijra'i zawahiril ayati, su gudanar da zahirin ayoyin nan, in sun ga yadu sai su ce yadu, wal akhbar, da waɗannan hadisai, alama alaihi, akan yanda suke. Yace fahamalul yada alal jariha, sai suka fassara ma'anan hannun Allah da cewan gaba ne, wal istiwa, suka fassara istiwayin Allah alal istiqrar, cewan Allah yana zaune. Yace waɗannan duk wanda suka yi haka mushabbiha ne. Sannan idan ka dawo maziyar cewan Allah da ya halicci Annabi Adamu, Allah Tabaraka wa ta'ala tun da ya halicci Annabi Adamu da hannu, ai daraja Allah ya ba Annabi Adamu. In ka ce ba hannu ba ne, ma'ana ka rushe darajan Annabi Adamu, kuma ka sa Annabi Adamu ya zamo daidai da shedan, ya zamo daidai da shedan. To a nan Sarki Zaki, barka ga wani abin mamaki. Ishkalin da masu wannan magana suka faɗa shine suka ce idan an ce Allah ya halicci an bai halicci Annabi Adamu da hannunsa ba, to ai ya zama na shedan ya zama daidai da Annabi Adamu kenan. Darajar Annabi Adamu shine Allah ya halicce shi da hannu, shedan kuma ba halicce shi da hannu ba. Amma kuma da mu da su duk mun yi ittifaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ayar da ta zo ta ce Allah ya halicce shi da hannu. Ka fahimce ni?
Na'am.
To a nan yana gwada cewa manzo Allah ya yi tarayya da shedan kenan gurin cewa su ma ba a halicce su da hannu ba.
Lallai akwai hatsari. Akwai hatsari.
Eh, akwai hatsari. In ka guda can dole ka faɗa nan. In ka ce a'a, Annabi Adamu falalansa shine ya zama na cewan an halicce shi da hannu saboda shedan ba a halicce shi da hannu ba, sai mu ce maka Annabi Muhammadu ma ai ba ayar da ta zo ta ce da hannu Allah ya halicce shi. Ya za ka yi kenan?
Sai kuma ya fi Annabi Adamu.
Kuma ya fi Annabi Adamu. Kuma shedan ma ba da hannu aka halicce shi ba, ya za ka yi?
Na'am.
Ka fahimci iskalin? Da haka iskalin akwai hatsari sosai a ciki.
Akwai hatsari.
Dalilin akwai hatsari. Dalilin su na biyu sai suka ce a'a, ai da Allah ya ce ma mana aka an tasu da lima khalaqtu bi yadayya, ai Allah ya halicci Annabi Adamu da hannu, hannun nan yana gwada girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu ce to mun ji kasantuwan Allah ya halicce shi da hannu ne ina sai ya samu girma. Sai mu ce to mu koma cikin Alqur'ani, cikin Suratu Yasin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalam yarau, shin kafirai ba su gani ba, anna khalaqna lahum, mun halitta musu, mimma amilat aidina an aman, mun halitta musu dabbobi da hannayenmu. Ya ilaha alami. Ka bayyance ni, Sarki Zaki? Annabi Adamu girmansa yana cikin halicce shi da hannu. To Allah ya ce dabbobi ma da hannu muka halicce su. Kai ma zo nan ka ce dabbobi su ma sun yi tarayya da Annabi Adamu cikin girma da daraja. Ban san ko an fahimce ni ba, Sarki Zaki.
Na'am. Sosai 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 sosai.
Yawwa, idan ka zo ka ce Annabi Adamu, to Allah sai ya ce Annabi Adamu da hannu aka halicce shi, dabbobi ma da hannu aka halicce su. Su ma yanzu da aka halicce su da hannu ya gwada Allah yana da hannu kenan a yanda kuka fassara. Sannan Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin, sammai mun gina su da hannaye. Aha, zo ita sama ita ma da hannu Allah ya kama ya ɗinke ya hanna ya haɗa ta. Sannan kuma sama tun da an halicce ta da hannu ta fi kowa daraja kenan, ta fi halittu daraja, ta fi duk annaba daraja saboda da hannu aka yi ta. Ya kamata a ji tsoron Allah a gyara irin waɗannan.
Sannan kuma abin da yake ƙara tabbatar da kuskuren da awansu shine Annabi Adamu fifikonsa. A Allah ya gaya mana inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Yadda Annabi Adamu yake a gurin Allah haka Annabi Isa yake, yadda Annabi Isa yake haka Annabi Adamu yake. Allah ya ce me? Khalaqahu min turabin. Allah ya halicci Annabi Isa daga turbaya, daga ƙasa, haka Annabi Adamu shi ma. Thumma qala lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce wa Annabi Isa kasance, sai ya kasance. To ka lura anan, Allah ya ce wa Annabi Isa kasance, sai ya kasance, kuma ya halicce shi daga taɓo. Farkon ayan sai ta ce to yanda aka halicci Annabi Isa aka ce ya kasance, sai aka ce inna masala Isa indallahi. Yanda kuka ga Annabi Isa an halicce shi an ce ya kasance ɗin nan, kamathali Adama, kaman Annabi Adamu shi ma haka yake. Kaman Annabi Adamu shi ma haka yake.
Okay, wato ya ba da amsan wancan da ake nema kenan.
Ya ba da amsan da ake na cewa hannu ya aka halicce shi da hannu, gashi Allah yana gaya maka. Ku daina ɗauko ruɓaɓɓun hadisai suna ƙaryata Alƙur'ani. A daina ɗauko ruɓaɓɓun hadisai suna ƙaryata Alƙur'ani. In za ku tsaya a mas'ala ɗaya wasu wahabiya ku tsaya ɗaya, in ma ku yi tafwidi ku bar ma'anan wa Allah, in ma ku yi tawili, ɗayan biyu ne. Amma ku ce za ku tafi a zahiri kuma sannan yana daga cikin tambayar da za mu yi musu. In an ce sun ce sarki zaki an ce su salafawa ku yi tawili, hannun nan ku juyar da ma'anansa, sai su ce a'a mu ba za mu juyar da ma'anansa ba, haka za mu bar shi a zahirinsa a yanda yake. Haka suke faɗa. To shikenan mun ji salafawa ba za ku juyar da ma'anansa ba. To zahirinsa shin kuna nufin hannun Allah irin hannun mutane? Za su ce a'a hannun Allah ba irin hannun mutane ba. Kaga sun yi abu biyu, hannun Allah ba irin hannun mutane ba, ku juyar da ma'anansa kun ce ba za ku juyar da ma'anansa ba, kuma kun ce a basa a zahirinsa. To a hannu a zahirinsa bai da ma'ana sai guda ɗaya. Duk tsiyarka ko kai waye, ka gama zuwa ka je ka binciko ka dawo ka bankaɗo ka ciro ka juya sama ta zamo ƙasa, hannu ma'anansa haƙiƙa guda ɗaya ne, shine gaba. Ka ce an ce a yi tawili a mai da shi majazi, ka ce ba za a mayar ba. An ce maka zahiri yana kama da na mutane, ka ce ba irin na mutane bane, kuma a bar shi a zahiri. To zo ka gaya mana me kake nufi.
To
Ka zo ka gaya mana me kake nufi. Hannu bai da wata ma'ana haƙiƙatan sai guda ɗaya, gaba. Haƙiƙa hannu gaba ne, sauran duk ma'anan da ka kawo majazi ne, duk ma'anonin da ka kawo majazi ne. Kamar yadda zaka ga misali sarki zaki, barin bada wani samfur guda ɗaya. Zaka ga a abin da na faɗa a nan, zaka ga Ibnu Hajar yanda ya kawo jawabai yake cewa yanda ya kawo cikin Fathul Bari juz'i na 13 shafi na 394 ga abin da yake faɗa. Ya ce hannu al'awwalu, ma'anan hannu na farko ya ce aljariha, gaba. Ka ga ma'anansa na farko gaba, sauran duk majazi ne. Ya ce asani, ma'anan hannu na biyu alƙuwa, ƙarfi, kaman faɗin Allah Dawuda Zal'aid. Sannan asalis, ma'anan hannu na uku almulk, innal fadla biyadillah. Arrabi na huɗu al'ahad, alƙawari. Alkhamis na biyar al-istilam wal inqiyad. Asadis na shida an-ni'imatu, ma'anan hannu shine ni'ima. Asabiu na bakwai azillu, azillu kaskanci. Attasi'u na tara, haka ya dinga kawowa a sultanu a sultanu har sai da ya kawo ma'anoni alal aƙallu kusan guda 25. To sauran ma'anonin nan duka tun daga kan nan batu har zuwa na ƙasa dukkan su ma'anoni ne majaziyai, ba wani hannu na haƙiƙa. Hannu haƙiƙa shine wannan gaban guda ɗaya. In an ce kun ce gaba haƙiƙa, ku ce ku ba gaba ku ba gaba ba. Sannan kuma an ce ku yi tawili, ku ce ba tawili ba. In kuma kun ce akwai wata ma'ana banda waɗannan, ku kawo ma'anan da kuke nufi. Da haka za su ji tsoron Allah su gyara, su gyara kawai. Wannan abin da suke yi ba daidai bane. To bayan mun yi wannan sarki zaki, a gurguje mu ji maganan al-Imam Ibn al-Jauzi akan abin da ya shafi cewa fifita Annabi Adamu da sauransu.
Na'am Sheikh.
Al-Imam Ibn al-Jauzi sai ya ce fala yanbaghi an yatashaghala an yi tashaghala bi talabi ta'zimi Adama ma al-ghaflati amma yastahiquhu al-bari subhanahu wa ta'ala min at-ta'zimi wat-tanzihi bi nafi al-ab'ad wal alati fil af'ali li'anna hadhihi al-ashya sifatu al-ajsami. Ibn al-Jauzi yake faɗa cikin littafinsa Dafa Shabai Tashbih Ibn al-Jauzi shafi na 116, yace bai kamata mu shagaltar da kanmu cewa Allah ya halicci Annabi Adamu da hannu, dole a girmama Annabi Adamu. Yace kana tabbatin girmama Annabi Adamu, amma ka mance kana jingina wa Allah gaɓoɓi, kana jingina wa Allah tabaraka wa ta'ala ab'ad da tarkibi. Yace ya kamata mu shagalta da tsarkake Allah fiye da yadda muke shagalta da tsarkake cewa ana girmama Annabi Adamu sama da shedan. Ka daina ƙoƙarin haɗa Annabi Adamu da shedan. Musulmi mashayin giya, ɗan caca, mazinaci, ƙarshen lalacewa cikin musulmi ya fi shaiɗan daraja, ballantana Annabi Adamu.
To.
Eh, ƙwarai da gaske, ballantana Annabi Adamu. Ya kamata ku fahimci wannan. Kaga abin da Ibn al-Jawzi ya faɗa. Sannan ya ce daga ƙarshe malamai abin da suka kawo, suka ce idan za mu yi istintajin natija, ma'anan ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, ma'anan wannan hanin suka ce ma'anansa shine ma mana aka an tasjuda lima khalaqtuhu ana walam yakhluqu ghairi. Me ya hana ka kai sujada wa abin da ni da kaina na halicce shi, ba wani ba ne ya halicce shi? Ba ana nufin hannu ba. Yace suka ce to ga misali a cikin Alqur'ani wanda zaka gane ba ana nufin hannu ba ne, an jingina wa wani amma ba ana nufin hannu ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Suratul Hajji aya ta 10, Allah yana cewa zalika bima qaddamat yadaka. Zalika, kaga wannan, bima qaddamat yadaka, da abin da ka aikata ne. Amma Allah sai ya ce da abin da hannunka suka gabatar, abin da hannunka suka aikata. Abin da hannunka ya aikata, wa ya aikata? Kai ka aikata.
Da kanka.
Sannan Allah tabaraka wa ta'ala nan yake cewa tabbati yada abi lahabin wa tab, hannayen Abu Lahabi sun halaka, sun taɓe. Dan Allah ana nufin hannayensa ne suka halaka suka taɓe, ko ana nufin Abu Lahabi ne ya halaka ya taɓe?
Shi kan kansa.
A shi kan kansa, amma Allah sai ya ce hannayensa sun halaka, Alƙur'ani. Kuma ba wanda ya isa ya ce fassaran tabbata da Abi Lahabin ana nufin hannayensa ne suka halaka, shi bai halaka ba.
Na'am.
Ko a garin wani gari aka haife ka, ka san ba haka ba ne. To kaga irin waɗannan suna nan da yawa. To daga ƙarshe abinda nake so, abubuwa da yawa, saboda na ce ba zan ɗau lokaci ba, shine a sarki zaki, batun da suke yi cewan Ibnu Taymiyya sai ya kawo wata falsafa a Larabci. Ka san shi da ya shiga ya je ya dawo, ya je ya dawo, sai ya ce ai Allah da ya jingina wa kansa hannu biyu ɗin nan, hannu ne na haƙiƙa, kawai mu bar shi a haka. A cikin Majmu'ul Fatawa. Na'am.
Ina kaman ka manta akwai bidiyo.
Sa mana shi sannan sai mu karanta Ibnu Taymiyya. Thank you very much. Sa mana shi sannan mu karanta Ibnu Taymiyya. Lallai sa shi.
Nafsi biyadihi, manzon Allah ya ce na rantse da Allah wanda ya raina yake a hannun shi. Wannan na ɗaya daga cikin hadisan da ke bayyana siffofin Allah. Allah maɗaukakin sarki yana da hannu. Ina muka ji haka? Gashi a cikin wannan hadisin har manzon Allah yana rantsuwa da hannun Allah. To amma hannun Allah ba irin hannun halittu ba ne, saboda ya ce laisa ka mithlihi shay, ba abin da yake irin shi. Sannan kar ka sake ka ce a'a, hannun yayi kama da na wani, don ya ce wala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga wa Allah misali ku ce yayi kama da wani. To kuma kar ka ce ba hannu bane. In ka ce ba hannu bane, to kayi musu. Ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu, ka faɗi haka. Kar ka ce ƙarfin Allah sama da ƙarfinsu, kayi tawili. Wasama a banainaha bi aidin, sama mun gina ta ne da hannu. Kar ka fassara bi aidin ai bi quwwa, wai ƙoƙarin da kake karkace Allah na da hannu saboda mai halittu na da hannu. Sai a ce ka faɗa abin da ka guda. Ƙarfi ma in ka ce Allah na da shi, sai a ce to halittu ma na da shi. Don haka ka tsaya abin da karatun ya ce, in ya so sai ka tsarkake Allah daga kamantuwa da halittun shi, amma kar kai musu. Hannunka kai mutum, hannunka hannu ne, sai ka ɗauko agogo sai ka ɗaura. In ƙarfe 7 na safe ce aka kaɗa loko, ma'ana jiniya ta kaɗa, sai kuma sai ka zo ka kama hannun agogonka da ke jikin hannunka, ka wa agogonka da ke jikin hannunka saiti ta hanyar hannun agogon. Kenan hannunka hannu ne, agogonka ma na da hannu. Sunan yayi ɗaya, irinsu ɗaya? Ba irinsu ɗaya ba. Kaga shi agogo in za a tashe shi aiki, kaji hannun shi ake. Kai yanzu za a aike ka, murɗa hannunka ake a ce tafi. Kaga ko shi hannun shi ake murɗa a ce tafi.
Gobe ma a sake murɗawa. Amma kaga duk menene? Hannu ne. To kar ka sake saboda ƙoƙarin wai kaucewa kakkace Allah yana da hannu, sai kuma ka zo ka ce ƙarfi. Ƙarfin ma siffa ce daga cikin siffofin Allah, na'am, amma kuma ƙarfin ma wata siffa ce daga cikin siffofin bayi. Hannun siffa ce daga cikin siffa Allah, hannun siffa ce daga cikin siffofin bayi. To tunda sunan siffofin mahalicci da sunan siffofin abokan halitta sunan yayi ɗaya, in ka zo sai ka faɗi, sai ka fassara, amma sai ka ce ma'anar ba ɗaya ba ce. Shi kenan. An fahimta jama'a? Saboda hannunka da hannun agogonka sunan yayi ɗaya, ba za a canza wa hannun agogonka suna ba. A ce igiya agogo, ana cewa igiya agogo sai ma'anar ta koma wata aba daban. Jama'a, kuna fahimta? Saboda haka Allah yana da hannu, mu musulmi mun yadda, amma hannun Allah ba irin hannun bayan shi bane. Amma kuma ba za mu yi musun cewa bai da hannu ba, amma yana da hannu. Wassama'a banainaha bi aidi. Aidi anan hannaye ake nufi. Ka karanta littafin Imamul A'imma al-Imam Ibn Khuzaima, za ka ga gamsassun bayanai akan waɗannan maganganun insha Allahu ta'ala, da raddi akan waɗanda suke kyamar a ce Allah maɗaukakin sarki yana da siffa kaza. Allah ya daidaito a saman al'arshi, sai su ce ba su yadda ba. Allah yana sauka ƙarshen kowane dare, sai su ce ba su yadda ba. Ranar alkiyama Allah zai zo, sai su ce a'a, wai sai dai a ce al'amarin Ubangiji ne zai sauka. Allah maɗaukakin sarki yana sauka daga sama, sai su ce rahama ce take sauka. Rahama kan sai ƙarshen dare take sauka? Ko yaushe rahama ce take sauka. Yanzu ma rahama ce take sauka. Kai ba dan rahaman na sauka ba ka iya samun numfashin da zaka shaƙa? Allah ne da kanshi yake sauka daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya. Wa ya faɗa haka? Annabi ya faɗa haka, sallallahu alaihi wasallam. A ina Allah yake? Allah yana sama. Wa ya faɗa haka? Allah ya faɗa haka da kanshi, manzan Allah ya faɗi. To duk wani tawili da zaka yi, aje shi, ka yadda Allah maɗaukakin sarki abin da ya siffanta kanshi da shi shikenan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo a ranar alkiyama, mala'iku ma za su taho tare da Ubangiji sahu sahu. Na'am, Ubangiji zai zo. Karka ce umarnin Ubangiji ne zai zo. In kai haka kayi ta'addanci a cikin ayoyin Allah, ka zama ɗan takife. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau?
Shehi, a nan ya kore wasu ababa da yawa kamar kan da ka faɗa, kuma ya tabbatar da wasu ababa.
Yawwa, to a nan abin da nake so da sarki zaki, ai mu ka gane son zuciyar da yanda ya faɗa, ka gane ko? A nan ina ma wannan bawan Allah yana raye ya sha mamaki. To a baya ya tafi, shikenan. Abu na farko da zan yi in fara maganarsa da farko, ya ce ka ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ya ce ka ce al'amarin Allah ya zo, ka yi ta'addanci. Haka ya ce ko?
Na'am, na'am.
Ka yi ta'addanci. To alhamdulillah, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Manaqibu Ahmad daga al-Hakim, daga Abi Amr bin Simak an Hanbal anna Ahmad ibn Hanbal ta'awwala qawla Allah. Sayyidina Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad bin Hanbal fa ya yi tawili, ya ce wa ja'a rabbuka. Wannan ayat ta waja'a rabbuka da shi wannan malamin ya zo ya ce in ka fassara ta kace al'amarin Allah ya zo ka yi ta'addanci. To bari mu ji al-Imam Ahmad, sai ya ce annahu ja'a sawabuhu, ladan Allah ne ya zo, ba Allah bane ya zo. Shi kuma ya ce wanda ya fassara haka ya yi ta'addanci. Waye soka da ta'addanci? Al-Imam Ahmad. Ban san ko an fahimce ni ba. Sannan ya yi tawilin maji'i na suratul Baqara da cewan annabi ya faɗa hadisi ya ce suratul Baqara za su zo, za su yi ceto, za su yi kaza. Al-Imam Ahmad ya ce lada ne zai zo, ba suratul Baqara ba. Ya ce in ka fahimci an ce suratul Baqara za ta zo, ba ita za ta zo ba, ladanta ne. Ya ce to za ka fahimci wa ja'a rabbuka ba Allah ba ne zai zo, ladan Ubangiji ne zai zo. To mu koma maganansa na biyu. Maganarsa na biyu da ya ce Sayyidina Abdullahi bin Abbas was sama a banaina ha bi aidin, sama mun gina ta bi aidin, sai ya ce da hannaye. Ya ce karka yadda ka ce bil kuwa, da ƙarfi. Ya ce kayi tawili, kayi shirme, kayi kaza. To alhamdulillah, Al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa, juz'i na 23, shafi na 554, ya faɗa gurin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yau mai yukshafu an saƙin, ya ce ƙala jama'atun minas sahabati wattabi'ina min ahli tawili. Wasu gungu na jama'an sahabbai da yawa daga cikin sahabban annabi da tabi'ai da malamai masana tafsiri sun faɗa suka ce ya budu an amrin shadidin. A ƙasa al'imamu ɗabari sai ya kawo hadisi bayan ya yi tawilin cewan yau mai shafu an saƙin ba ana nufin Allah yana da ƙwanji ba, sai ya kawo hadisi sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya yi tawilin saƙu. Daga ƙarshe sai ya ce wasama a banaina ha bi aidin wa inna lamusi'un, sama mun gina ta a fassararsu sai suka ce da hannu. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce awwalaha, ya yi tawilin hannu bil quwwa, da ƙarfi. Shi kuma ya ce ba ce ga sahabun manzo Allah sayyidina Abdullahi bin Abbas yana tawilin hannu da ƙarfi kuma hadisi ingantacce, amma kaga wannan malamin an sa shi ya ce duk wanda ya fassara ka yayi ta'addanci. In an sa shi ya fassara yayi ta'addanci, waye ma'ana dan ta'adda gurin sa? Sahabin annabi. Saboda ga abin da su Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah suka dora shi. To bayan wannan sai magana ta gaba wanda muna so su yi tambaya a nan, muna so mu tambaye su a nan a cikin maganar shi wannan malamin da ya ce duk yanda Allah ya ce ya nuka jingina wa kansa, to shikenan. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce innal ladhina yubayi'unaka, ya rasulallahi, waɗanda suka zo suna yi maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, su sani suna yi wa Allah mubaya'a ne, yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah ne akan hannunsu. Lokacin da aka zo za a yi mubaya'an, duk wanda ya zo zai yi mubaya'a a cikin sahabbai, manzo Allah sai ya kama hannunsa sai ya gaisa da shi, ya yi mubaya'a. Wannan ma ya ja, annabi ya kama hannunsa ya gaisa da shi. Wannan ma ya ja. Allah sai ya ce wanda suka zo suna gaisawa da kai suka yi maka mubaya'a, yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah ne akan hannunsu. Su zo su fassara mana cewa Allah ne yake gaisawa da sahabbai, Allah ya taɓa sahabbai, su fassara. Idan suka yi tawili to wallahi ba su isa ba, wannan shegantakar ba su isa ba. In sun ce a zahirinsa kuma haka za a bar shi hannun Allah akan hannun sahabbai, ka zama arni.
Wow. Wow.
Ka yi tawili ka dawo cikinmu baka isa ba, tunda ka ce dole za a bar shi a fili.
Arne ga
Kun ce ta'addanci ne, an zagi sahabin annabi Abdullahi bin Abbasin da ta'addanci, an zagi al-Imamu Ahmad da ta'addanci. To ga aya a fassara mana ita ba a zahirinta ba, ba a tawilinta ba, mu jiya Allah yake gaisa. Allah dai ya faɗa ƙarara, yadullahi, hannun Allah, fauka akan aidihim, hannayen sahabbai. Zo ka fassara a zahiri, kar ka yi tawili. Sannan wannan malamin a ciki ya faɗa ya ce ma'anan da bakinsa ya faɗa, ya ce ma'anan hannu sai ka mayar wa Allah. Kaga muna da tawi, muna da iskali mu da salafiyawa, sukan ce ma'anan hannu mun sani, amma kaifiyan hannun Allah, yaya hannun Allah yake ba mu sani ba, amma ma'anan mun san ma'anan. To shi wannan malamin shi kuma ya kore, ya ce ma'anan ma sai ka mayar wa Allah. Mu kuma mu muka san mu ne muke tafwidin ma'ana, su kuma suna yin tafwidin kaifiya. Mu muna juyar da ma'anan zuwa ga Allah, su kuma suna juyar da yaya hannun yake zuwa ga Allah. To ya kamata waɗannan mutane su san wannan abin. To a nan sarki zaki, a gurguje mu karanta zancen Ibn Taymiyyah.
Na'am shek.
Ana bi na sarki zaki?
To masha Allah, na'am.
Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 6 shafi na 370, ya zo a cikin wasu littattafan sama da dama. Kusan domin shi Ibn Taymiyyah an ka samu Majmu'ul Fatawa nashi kusan dan littattafan sa ka samu. Kusan duka, sai Allahumma yalla dan kaɗan, amma kusan duka duk ka samu. To wannan Ibn Taymiyyah ya ce idza qalu, idan ka ji sun ce biyadihil mulku, mulki yana hannun Allah ne, ko kuma suka ce a larabce amilatu yadaka, hannunka ne suka aikata kaza, ya ce fahuma shay'ani, waɗannan waɗansu abubuwa ne guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ithbatul yadi, waɗannan maganganun suna tabbatar maka cewa an tabbatar wa Allah yana da hannu, ko wanda ake magana a kansa an tabbatar yana da hannu. Wasani, abu na biyu, idafatul mulki wal amali ilaiha, an jingina mulki da aiki wa wannan hannun, ma'ana an jingina mulki wa hannun Allah, an jingina aiki wa hannun Allah. Wasani, to shi wannan ma'ana na biyu na cewa idafatul mulki wal amali ilaiha din, Ya qa'u fihi tajawuzu kasira, za a iya samun majazi ya shiga cikinsa. Ma'ana in cewan jingina mulki da aiki wa hannun Allah tabaraka wa ta'ala ne, ana iya majazi a larabci yana iya ɗauka, ba zai zo a babin haƙiƙa ba. Ammal awwalu, amma ma'ana na farko wanda shine tabbatar da hannu, la yutliquna hadha kalam illa li jinsin lahu yadun haqiqiyyin. Larabawa ba su yin amfani da wannan ma'anan sai abin da yake jinsi ne yana da hannu na haƙiƙa. Wala yaquluna, larabawa ba su cewa yadul hawa, hannun soyayya ko hannun iska. Wala yadul ma'i, ya larabawa ba su cewa hannun ruwa. Sai ya ce duk waɗannan abubuwan larabawa ba su faɗa. Abin da Ibnu Taymiyya yake so ya ce a nan shine, idan abu ma'ana ne, sarki zaki, ma'ana kaman ka ce ilimi, kaman soyayya, kamar ruwa, waɗannan zaka ga waɗansu abubuwa ne, misali kaman soyayya da iska, zaka ga ba su da jiki. Sai ya ce to idan larabawa ba su ce waɗannan abubuwan suna da hannu, duk wani abu da ba za ka gan shi jiki ba, to larabawa ba sa jingina masa hannu, in ji Ibnu Taymiyya. Amma in abu jiki ne, abu jiki ne kaman kai, za su iya jingina maka hannu. Kaman wani abu da yake ka'in mujassad, wannan abin za su iya jingina masa hannu. Ya ce to don haka cewa da aka yi biyadihil mulk, mulki yana hannun Allah, sai ya ce hannu ne na haƙiƙa, saboda me? Wannan hannun Allah tabaraka wa ta'ala a gurinsa yana ɗaukan Allah jiki. To abin da muke so mu kayar da Ibnu Taymiyya a nan, kaga ya ce larabawa ba su faɗa, amma kuma ƙarya yake, larabawa suna faɗa, ya siya haƙuri. Ibnu Taymiyya ya faɗi cas, Qur'ani ya ƙaryata shi, hadisi ya ƙaryata shi, waƙoƙin larabawa sun ƙaryata Ibnu Taymiyya cewan abin da yake kaman aradi ne ba a jingina mai hannu. Wannan kuskure ne babba daga wajen Ibnu Taymiyya, yayi ƙarya. Yawwa, su san yadda za su yi su ƙwace shi. Daga cikin abin da yake gwada ƙaryansa, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana faɗa akan Alƙur'ani sai ya ce la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Alƙur'ani littafi ne, bata baya zuwa wa Alƙur'ani min bayni yadayhi, gaba da Alƙur'ani, min bayni yadayhi, hannaye biyu. Allah sai ya ce Alƙur'ani yana da hannaye biyu.
To, bugu da ƙari kenan.
Ibn Taymiyyah ya ce kuma ba a jinginawa, musamman in sun zo a guda biyu, ya ce ba a jinginawa. Gashi Allah yana faɗa min baini yadayhi, Alƙur'ani yana da hannu guda biyu. Wannan a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa, ya ce a wata aya, ya ce baina yadai azabin shadid, tsakanin yadai hannaye biyu na azabin shadid, azaba mai tsanani. Azaba mai tsanani ma Allah ya jingina mata hannu biyu. Shi ma yanzu wannan hannu ne na hakika, Ibn Taymiyyah? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa wa huwa allazi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati. Allah shi yake aiko iska, riyaha, bushran baina yaday rahmati. Allah sai ya ce baina yaday rahmatihi, tsakanin hannayen rahamansa guda biyu. Rahama jiki ne? Ba jiki ba ne, amma Allah ya jingina mata hannu. Shi kuma Ibnu Taymiyya ya ce ba sa cewa yadul hawa wala yadul ma'i. Gashi Allah yana faɗa cikin Alqur'ani, manzo Allah yana faɗa hadisi, inna baina yaday sa'ati. Annabi sai ya jingina wa tashin kiyama hannaye guda biyu. Tashin kiyama wa ya ganta? Jiki ne? Ba jiki ba ne. Haka kuma in ka duba waƙoƙin larabawa ma sun faɗa, suka ce wa adlaltu dam'an min khala'iqihil kibru idan lailu adwani basattu yadul hawa. Yadul hawa gashi, basattu yadal hawa, afuwan, yadal hawa gashi sun faɗa yadal hawa din, hawa din ma sai da suka jingina wa hannun a waƙoƙin larabawa. Gashi nan suna faɗa. Yake cewa alhakim auke alhakimu Turmuzi cikin littafinsa Al-Amsal min al-Kitabi was Sunna a shafi na 300 shi ma ya kawo, ya ce wa alqaita nafsaka asiran baina yaday hawa hatta wada aka fi yadil aduwi, baina yaday hawa. Ibnu Taymiyya ya ce babu, ga abu a larabci, dan yana son ya maida Allah jiki yake nuna wannan abun babu. A wani waƙa Abul Hasan Ja'far bin Usman yake cewa li'aine kama fil qalbi alayya uyunu wa baina dulu'i lishujuni shujunu la in kana jismi mukhlaqan fi yadil hawa fa hubbuka ghaddun fil fuadi masunu. Gashi fi yadil hawa. Laraba ga abu kaca kaca, amma Ibnu Taymiyya ya murɗe ya ce babu, ya ce kwata kwata ba su faɗa haka. Ga Laraba suna faɗa, Alqur'ani yana faɗa, manzan Allah yana faɗa. Sunan shi Shehul Islam yayi daidai, mu kuma sunan mu yan bid'a. Ya ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan abubuwan yana daga ciki. To bari ka ga daga ƙarshe. Daga ƙarshe wannan shine magana na ƙarshe, sai a buɗe waya, sarki zaki.
Masha Allah shek.
Gashi Ga Ibnu Taymiyyah ya hana su su yi tawili, ya ce hannu ba a yi mai tawili ko? To bari ka ga, bari ta matse shi da bakinsa ya yi tawili. Ga Ibnu Taymiyyah da bakinsa zai yi tawili. Ibnu Taymiyyah ya ce wa qalatil yahudu, a cikin wani littafi Ibnu Taymiyyah ya faɗa haka? Ya zo cikin littafinsa, wato ya kawo shi cikin Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih, ya kawo shi a shafi na 415 da 11 afuwan zuwa na 415, za a ga bayanai yanda ya dogon bayanai. Ibnu Taymiyyah sai yake cewa wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Suratul Ma'ida wannan ayar. Sai ya ce wal yahudu aradu bi qaulihim, abin da suke nufi da faɗin su yadullahi hannun Allah maghlula a dunkule take, abin da suke nufi annahu bakhilu, wai Allah marowaci ne. Fakazzabahumullahu, sai Allah ya karyata su fi zalika akan haka. Wa bayyana annahu jawadun, Allah ya bayyana shi mai yawan kyauta ne, la yabkhal baya ruwa. Fa akhbara anna yadayhi mabsudatani, Allah ya ba mu labari cewa hannayensa a shimfiɗe suke, kama ƙala, kaman yanda ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basdi fataq'uda maluman mahsura, suratul Isra'i. Sai ya ce ga maganar Ibn Taymiyyah zai yi tawilin hannu, wanda da yawansu sukan kawo wannan ayan dan cewan su tabbatar da Allah yana da hannu, kuma su ce kar a yi tawili. To ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce, fa basdul yadi, ce wanda Allah ya shimfiɗa hannunsa, almuradu bihi, abin da ake nufi da shi aljawadu kyauta, ba ana nufin hannu ba, wal ada'u yawan kyauta. Laysal muradu ma tawahhamuhu min basadin mujarrad, ba irin abin da Yahudawa suka fahimta cewa Allah ya shimfiɗa hannu ba. Ibnu Taymiyyah yayi tawili a nan ko bai yi tawili ba, sarki zaki?
Yayi tawili, yayi tawili.
Yayi tawili. Sai ya ce gashi, ya ce har wajen fiskan Allah tabaraka ta'ala, ya ce yadda Yahudawa suke cewa Allah yana da fiska, ya ce malamai sun fassara ba fiska ba ne, ana nufin alƙibla, ana nufin kaza, yayi ta kawowa a cikin waɗannan littattafan.
Shi ne guda-gudan kuma ya ce wai ba ka yi tawilin, ko ba haka ba?
Shi ya faɗa ya ce kar a yi, kuma aka zo aka kama shi yana yi, bal ya kai hujumi da raddi akan masu yin tawili. Yanzu kaga malaman can da muka gabatar daga farko, su al-Imam al-Jassas, su al-Imam al-Thalabi da sauransu, waɗanda suka yi tawili, waɗannan malaman da suka yi tawili, shin tawilin nan nasu su ma suna da yanci ko ba su da yanci? Suna da yanci, saboda ga Ibnu Taymiyyah shi ma yayi, an kama shi. Bal ya dahu mabsuda tani, ya ce ba ana nufin hannu ba, almuradu bihi aljudu wal ada, ana nufin kyauta. Yayi tawili, ko yaki ko ya so, ko yaki ko ya so. To kaga wannan Wahabiyawa sun faɗi. To wannan akan batun hannu, sarki zaki, shimfiɗa ce da za mu zo mu yi karatu akan wannan. Eh, wannan shimfiɗa ce, ɗigon ba ne wallahi, shimfiɗa ne. Za mu ɗebo maganganun malamai salafu ɗin na da da na yanzu. Daga ciki mun faɗi sahabbai irin su Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, wanda suka fassara wasama a bane na habi aidin, suka ce bil quwwa. To akwai salafu da yawa suna nan wanda za mu zo mu tabbatar, za a ga wannan bayanin filla filla insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya.